Har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana yi a babban birnin Dimona da kuma Arak. A labaran da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ba angoyoyin da ke cikin Dimona da kuma wasu yankuna da ke Arak, wanda ta tayar da wasu angoyi, wanda wannan angoyin an ce ga baki ɗaya ma'aikatan Dimona ne, wato maƙeran nukiliyan ƙasar mamaya, wanda ga baki ɗaya ta bi ta kashe su. Scientist ne da kuma injiniyoyi, ma'aikata waɗanda aka tabbatar da cewa manya-manyan injiniyoyi ne da kuma yaran ƙanana da su ɗin, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai musu hare-hare, wanda ana tunanin ba wanda suka fita in dai a wannan gari na Arak ne da kuma Dimona, babu wanda ya fita, da manya-manyan da kuma ƙananan da kuma gurare wanda aka san da cewa ma'aikatansu ne. Wato Jamhuriyar Musulunci yau ta yi wani assassinating ɗin da ta daɗe bata irinsa ba, wanda bayan kai manya-manyan hare-hare da ta yi, manya-manyan bariki da ta yi, da kuma ita kanta Dimona, kuma ta bi duk wasu ma'aikatan Dimona, wato waɗanda suke wa'annan garuruwa da wannan yankunan, duk ta yi assassinating ɗinsu, ta harba musu missile, bama-bamai sun rufta da su, wasu kuma sun kashe su. Saboda yau ɗin nan ta musu fa, sai dai mu ce alhamdulillah. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a yanzu yanzu nan ta fitar da sanarwar cewa sararin samaniyar ƙasar mamaya a hannunta yake, kuma a yanzu haka tana nan tana sauke bama-bamai a Dimona, cibiyar nukiliyan ƙasar mamaya kenan. Wannan dare shine wanda kaza Yahudawa suka kira shi dare ne wanda ba su taɓa ganin irin shi a duniya ba, dan a yanzu haka suna nan sun tashi malamansu akan cewa a yi musu addu'a. Kuma a kullum abin da yake ba su mamaki shine a kullum makamansu ƙasa yake yi, na Jamhuriyar Musulunci kuma kullum ƙarfafa suke yi, musamman cikin daren nan. Sun ce tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin mahaukacin dare, daren da ya rikitar da su ya tafi da su ga baki ɗaya ba irin Jamhuriyar Musulunci. Wato a yanzu haka suna nan suna neman hanyar da za a sassauta, wato Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta raga musu, kuma ba tare ta raga musu ba. Saboda haka sun kira wannan dare daren da ba su taɓa ganin irin shi ba. Kuma a yanzu haka Dimona da sauran guraren su duk an riga an yi fata-fata da su. Kuma sannan sararin samaniyar ƙasar ga baki ɗaya yana hannun Jamhuriyar Musulunci, ba su isa su tayar da jirgi ba. Kuma sannan duk abin da aka jefa shiga kawai yake yi. Allah ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmi. To alhamdulillah jama'a, harin yau ba irin na kullum bane. A yanzu a ƙasar mamaya an mata canjin missile, kuma ko ina yana ne yana harbuwa. Bayan Dimona da aka kai hari, a yanzu haka Haifa ne, Galili ne, Tel Aviv kan ba a magananta. Tana nan yanzu ta fitar da sabon missile ta ko ta ina missile ne yake sauka bayan harin Dimona. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba ta gaya musu daman, kuma ta faɗa musu daman, ta ce taɓa ni mutuwa ne, ƙyale ni kuma rayuwarku ne. Duk wanda ya nemi rayuwa ta, zan nemi rayuwarku ne. A yanzu haka ƙasar mamaya ta rasa ina za ta kama. Ta rasa ina za ta kama bayan irin jiragen da take harbowa a cikin daren nan ma. Ta harbo jiragen ƙasar mamaya da ƙasar America, suna nan sun mata rubdugu, ita ma kuma ta yi musu rubdugu. Amma a wannan karan iya ƙasar mamaya da jiragen ƙasar America ne ake saukewa, da kuma lugudan wuta da ƙasar mamaya take yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Daren yau ba irin na kullum bane. Daren yau an haukace ne ga baki ɗaya, uwar wuta ake kuma uwar watsi ake yi. Dan yanzu haka ta nuna musu cewa ita mahaukaciya ce, za ta iya fasawa uban kowa ya mutu. Ta kai hari Dimona.